Kamar ba sabon ba. Kai kenan kullum kake riƙe da yaron nan a hannu. To wani shi ka tafi aiki tun da ka shirya.
Ai wato Umma, in dai ina tare da yaron nan, ban san me yasa ba na san rabuwa da shi. Ji nake kamar ya wuni a hannu.
Ka ji ka. In ban da abin ka to in ya kuka kai naka bashi mama. Ya kamata a ce ka ba da shi tuntuni a bashi mama. To ai ma baka san wani abu ba.
Na'am.
Yaron nan ba ya tara abubuwa da yawa.
Ko?
Ina ma a ce mahaifinka na raye?
Abu haka ba.
Da ya ga mai kama da shi.
Bari shi ta.
To.
Ma'aurata, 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 ma'aurata.
Za ka fita ne?
Sai zan. Wani abu ne?
Eh, waɗannan kayayyakin da nake so na jin
Ki gaya mun adadin kuɗin kawai ke buƙata.
230.
230. Ai, ya yi yawa ai. Musamman idan aka yi la'akari da cewa lokacin da aka yi wannan mun kashe sama da 500,000.
Baka taɓa yi min haka ba kamar. A karo na farko in tambaye ka abu ka ce mini yayi yawa.
Ki haƙuri. Ba wai na ne yi miki haka ba ne, kawai dai gani nake kamar kuɗin ne ban zaci cewa za su kai haka ba. Amma akwai da za a yi. Ban da kuɗi sosai a hannuna. Zan baki ATM in so sai ki using POS ki biya kuɗin. Amma kuɗin da suke ciki ba su wuce 200,000 ba, so sai dai ki haƙuri ki maleji.
30.
Ki haƙuri kin ji. Kin ji ko? Saboda kuɗaɗe na ne gaba ɗayan gaya miki na tura su na je akan za a kawo min kaya. Kayan kuma za a kawo min wannan karan suna da yawa. Abin da ya rage min kenan a ciki sai ɗan kaɗan da yake wani account ɗin daban wanda zan ɗan cincina kwana biyu. Ga ATM.
Na gode.
Ba damuwa, a haƙƙina ne. Wato ban da wani buri kamar in ga cewa kullum ranki ya yi fari na kyautata miki. Sai kuma maganar ƙannenki da kike gaya me kika ce ma kansu?
Aha, baka dai canza pin ɗin ATM ɗin mu dai.
A pin da kika sani ɗin nan dai shine dama.
Sai wancan magana. A maganan ƙannena da za su koma makaranta, sun roƙe ni na biya musu makaranta, kuma na san dai hikima suka yi kai suke so su roƙa.
Nawa ne kuɗin makarantar tasu?
Eh, ɗayan zai je BUK 40,000, ɗayan kuma zai je ABU 45,000.
Ba damuwa, akwai kuɗin da nake expecting zan zo da su. Idan na zo da su sai in bayar ko?
Mun gode sosai.
Karki damu. Wato a koyaushe nakan so a ce na kyautata miki sannan kuma na kyautata wa duk wani danginki ko na kusa da ke. Kin ji?
Na gode sosai.
Amma ke fa?
Idan har zan iya mallaka maka gangan jikina, ba abin da ba zan iya mallaka maka ba. Da abin da yake cikin zuciyata har waje. Kuma duk abin da yake nawa, na mallaka maka shi har abada na kai.
Na gode, sai na dawo.
Bari ta kan.
Baba? Za mu fita.
Ya, ah, Rabi.
Na? Allah ya tsare.
Na tuna.
Ki ba ta mana, kin yi sosai ba. Ga shi 10,000 ne ya bata, amma takwas ce sai ta yi mace. Dan zan sanan ba wani da
Zan fita, kuma za mu fita da Rabi. Za ta riƙe min Zainab.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
A'a.
Allah ya saka.
Kai! Mai gidan ya biya ka kuɗin albashinka?
Ya ba da har alheri ya mana. A taya mu godiya. Allah saka alheri.
Idan Allah ka yi ƙoƙari ka kawo min miliyan 1 zuwa jibin Allah da zan biya ka, saboda akwai kuɗin da ake expecting gobe. Wallahi da kuɗin hannun nawa ne na riga na fitar da su saboda kayan nawa da su. Okay. Zan jira ka. Idan ba baka turo ba zan dame ka da waya. Da Allah na so ina jira. Yawa, a gode.
Salamu alaikum. Tun ɗazu Alhaji Yusuf da Usaini suke neman ka ba su same ka ba.
Lafiya lau dai.
Kamar an samu matsala fa labai da kayan custom. Mun sun riƙe kayan.
Kayan nawa? To, me ya faru?
Kamar sun ce an gauraye kayan da na wasu mutane, an kuma samu mugayen ƙwayoyi a cikin kwantenan naka.
A cikin kayan nawa?
Abin da ya ce mun kenan to.
Ba ta zama ba. Ba ta zama ba. Kafin su zo ya kamata mu je mu same su. Ya kamata mu je mu same su.
Haka abin da ya kamata.
Kafin su ƙara zo mu je mu same su.
Lafiya?
Ba lafiya. Lafiya ne gaskiya kama ni yanzu yanzu.
A'a. Lagos kuma yanzu babu shiri? Ko dai sa kuɗi za mu samu ne?
Ina fa kuɗi? Kayan nan nawa ne wallahi. Kayan da na oda ɗin aka kama. Wallahi wani mutum ya sa miyagun ƙwayoyi a cikin kayan. Shi ne. Wani mugun mutum ya je sa miyagun ƙwayoyi a cikin kayan nawa.
Yanzu kaga ka je ka tattaro mana dukiyar mu gaba ɗaya, ka je ka siyo wa'annan abubuwa. Gashi an samu matsala. Na shiga uku. Yanzu shikenan dukiyar.
A'a, ai sai sa nake so in je in same su. Da nuna musu bayani don su san ni ba mutum banza ba ne, san cewa ina business.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wani abokinsa akan a sanar da ni in je in sai da motarsa. Shi ne ce in zo wajenki idan akwai waɗansu kuɗi ki haɗa a aika masa da shi domin a samu a fitar da kayan sannan kuma a yi belinsa.
To, haka abin ya ku zama kuma? To ai ni ya san cewa bani da ko sisi. Kuma ya san cewa duk kuɗin da na samu kashe su nake yi a wannan lokacin.
Aliya, wannan fa matsalar babba ce ba. Yanzu babu ko da wani abun kuɗi haka, domin ya ce ko da sarƙoƙinki ne ki sayar a haɗa a aika masa da kuɗin domin akwai sarƙoƙi na kayan kuɗi a cikin gidan nan.
To ai ni sarƙoƙina duk na sayar da su. Na yi jinyar mahaifiyata da shi.
Yanzu kenan babu wani abu da za a samu a wajen.
Ni ko kuma ba ni da shi. Kuɗin cefane ne kaɗai ne a hannuna.
Zan tafi Lagos gobe insha Allah. Idan har kina da wani sako sai ki bayar a isar mace da shi.
Ka gaishe mana da shi, ka ce ya taya shi da addu'a. Allah ya fitar mana da dukiyarmu. Kuɗaɗensa gaba ɗaya ya je wannan sayayya. Ya je sayi wa'annan kayan. Yanzu ina gaya miki inda suke yunwar neman kuɗi za su iya su zo su same ni su ce suna buƙata. Saboda shi a tunanin shi gani yake duk abin da na mallaka na shi ne.
To ai haka suke mazan nan. Kuma su ya kamata su kashe dukiyoyinsu a kanmu, ba mu ya kamata muna kashe dukiyoyinmu a kansu ba.
Yauwa, ashe
To amma yanzu ke kawar wani shawara kika ɗauka?
ni na gaya miki zan tattara duk abin da na san na kuɗi ne. Zan je daga wanda zan siyar gwalagwalai na in je in tattaro in siyar. Ke bari ki ji motan ma da kike gani ai dama gani suke yi ko zan je in siyar da ita. In tattara kuɗaɗe na in je in sa a banki. Ba ki sani ba shi da kanshi bai san nawa da tara daga jikin shi ba.
A'a, da Allah ki daina gaya min ba. Kin san fa ya kamata ki dinga ɗan shigowa muna ɗan abu nan. Da Allah kamar nawa yake a kan kuɗin ki yanzu?
A a malama ba fa gaya miki zan yi ba. Haka kawai kina so ki san sirri na?
A to, ya kamata dai ki faɗa.
Ba damuwa tun da ni da ke ai ɗaya ne.
To kin gani?
Kin ga a yanzu?
Yanzu kike gani.
Ina kamar miliyan 1.5 a yanzu. A account ɗina. Kin ga yanzu idan na zo na siyar da gwalagwalai na, na zo na siyar da mota, kin ga ba ƙaramin kuɗi zan tara ba. Sai in yi shiru kawai a bina.
Amma Aliya kin bani mamaki. Duk da wannan kuɗin da kike da shi ba za ki iya sacrificing wani daga ciki a belin mijinki ba?
Ba fa zan iya ba. Ai yana da abokanai masu kuɗi. Za su taimaka mishi. Kuma yanzu ma suna nan suna ta up and down suna so su fitar da shi. Kin ga ba sai na kashe kuɗaɗe na na je na fitar da shi.
Kuma haka ne gaskiya.
Ehe, gobe zan aiko Sardauna da safe. Zan bar mota a nan zai zo ya ɗauka zai kai mun kasuwa ya siyar.
Okay. Okay. Okay.
Wallahi ni kamar zan iya ba. Kuma gani nake kamar kina gani kamar wasa nake.
A'a to ai in kika je kika siya ɗin sai ki ɗan biyo ki gani kin gane ai.
Ai ko ke kina gani ai ba abin da nake so kamar kuɗi.
Allah.
Wai! Wai!
Ni ce buɗe.
Mu je mu a tara a tara inda rabotun da kai za ka gane nan bai. Ni dai kala na sani kawai. Kar mu je mu tari wani. Ka tara mu tara inda rabo mu samu motar nan. Wallahi malam mu je mu dawo da inda rabo.
Malam sai isa.
Allah ba mu alheri.
Gobe insha Allah ku zan bi mota na ajiye na hanya.
Na wuri zai sa ya
To madam.
Ba ki ga da Umar ya riƙa ɗawainiya da ni ba. Ya riƙa fama da ni. Abin ya bani mamaki. Shi ne da faɗi tashi shiga nan fita can. Shi ya taimaka wajen sai da ƙananan kadarori na. Kin san da yake ni ba mai tara wasu kadarori ba ne. Da ƙyar ma suka ba da beli na. A haka ma yanzu sun ce ba mamaki za su iya sake nema na.
Eh, ya kayan nan fa?
Maganar kaya gaskiya ni dai na haƙura da su. Saboda ba ƙaramar matsala ba ce akan kaya. Kin gani? Ina ganin maganar kayan nan dai kawai sai dai wani ikon Allah. Amma na yi mamaki da Umar ya gaya min cewa wai an kasa samun miliyan 1 a wurin ki. Domin da ban san halin shi ba, zan iya cewa ya karɓi kuɗin ne amma ya riƙe a wurinsa.
To ai kuɗaɗen da nake karɓa a wurinka don in yi wasu abubuwa ne da shi.
Amma kuma ko sarƙoƙinki ai ina ganin za su kai miliyan 1 ko za ka sai da su.
Kamal kenan. Dama ka bani su ne saboda ka dawo ka ƙwace? Na yi tunani ka mallaka min su ne har abada.
Ba ban taɓa tunanin wannan magana daga bakin ki ba. Na ɗauka duk abin da kika mallaka, ko da da gumin ki kika same shi, idan har na nemi alfarmarsa za ki yi.
Yanzu ni dai gori kake min. Ko? Na gode. Kamal, ba fa ni na jawo aka kama ka ba. Saboda haka, kada ka zo ka huce a kaina. Kai baka ma tunani ne? Ka bar ni cikin gidan nan yanda na yi na riƙe kaina da yaron da ka haifa? Eh, duk bai dame ka ba. To haka na dinki ciyar da gidan nan. Dama ina tunanin idan har ka dawo zan anshi kuɗaɗen mutane in je in mayar musu. Ni bari ma an koma cikin ɗaki ɗana na.
Ma'aurata, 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 ma'aurata. Ki dubi yadda kike masa gadar uwa, yana da shi ke ce da shi in.
Kin dawo?
Na dawo. Na samu aiki.
Allah. To, wai shi ke gaba haka?
Wani dan angonmu ne tare muka yi primary school da secondary school. Kawai ranar na ɗau takardun na kai gidansu na aji. Yana zuwa ya duba. Ina ga shine babba a headquarter ɗin Najeriya gaba ɗaya ta ɓangaren banki da sauran abubuwa. Kawai sai ya kira ni ya ce na taho. Komai ya yi daidai. Kuma ka san me ma? A jihar nan zan yi aiki.
Allahu akbar. Allah mun gode ma. Wato aikin nan ya zo mana a daidai. Ya zo mana a daidai lokacin da muke buƙatar shi. Allah maji roƙon bawansa.
Kamal kenan. Na kana ta zaƙewa ne wai ka gode kun gode kun gode. Kai da wa? Ka kamanta. Takardun nan sunana ne a kai. Kuma bana tunanin cewa idan albashina ya fito za mu raba ni da kai. Me da ki ta ka gode ka gode. Kaman addu'a kawai amma maganan gode mun gode mun gode ka tashi ba zan je kwanta.
Ban ce ka ba, ban ce ka yarda da ni ba kamar. Amma yadda auren soyayya yake na gaskiya shine tsakanin miji da mata su mallaka wa junansu dukkan abin da suka mallaka idan har ɗaya ba shi da shi. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya, kuma babu gori a tsakanin ma'aurata. Idan har ka auri mace a lokacin da kake da shi, a yayin da baka da shi Allah ya jarabce ka da babu, ta juya maka baya. Lallai haƙiƙa wannan bata so ka tsakaninta da Allah. Ko kuma tana son ka, amma ta fi son kuɗinka a kanka.
Aliya ba ta so na kenan.
Ta yi tana son ka, amma ta fi son kuɗinka a kanka.
Yanzu ga ba akwai matan da suke isa yadda su salwantar da kuɗinsu da abin da suka mallaka saboda miji.
Ƙwarai kuwa, sai dai ba su da yawa. Mafi akasarin mata ba sa yarda su amfani mijinsu da dukiyarsu da suka tara. Suna ɗauka duk abin da suka mallaka nasu ne kaɗai, babu hakkin mijinsu a kai. Sai dai kawai su tara su aji. Ko da ba za a ci abinci daga gidan ba, za su iya cirewa daga cikin dukiyarsu a amfana da ita ba. Waɗansu su kuma sukan sakar wa mazajensu ragamar. Su ɗauka duk ɗaya ne, babu bambanci a tsakanin dukiyarsu da dukiyar maza. Akwai wata mata wanda mijinta ya rasu, na santa. Ta tara kuɗi masu yawa domin tana sana'a irin ta mata. A kan jinyar mijinta haka ta kashe dukkan dukiyarta har sai da ta ƙare. Kai sai da ta kai da tana sai da dukkanin kayanta, ta koma tana talla gidaje-gidaje domin ta samar da kuɗin da za ta saya wa mijinta magani. A haka a haka har Allah ya ɗauki ransa. Ta yi kukan rashinsa har ta kai ga kwanciya asibiti. Ta kai tsawon lokaci na rashin lafiya asibiti kafin ta samu kanta. Wannan shine misali ɗaya da zan iya faɗa maka wanda ya danganci daga mata masu kyautatawa mazajensu.
Ka san ta?
Na san ta kuwa, har ma gidansu na sani.
Ta gama ta kaba?
Shekara 6 da suka wuce.
Ba haka muka yi da kai ba. Wannan deal ɗin mun yi shi cikin sirri ne. Kuma kaga har yanzu kuɗin nan ba su dawo ba. Yanzu mutanen nan sun sako ni a gaba ne. Duk yanda za a yi a dawo da kuɗin nan. Ni ban ma damu da riban da za a samu ba.
To, Hajiya, wannan harka dai ba yau muka saba yin ta ba. Wannan karan ma akasi aka samu. Amma ni na sani idan aka ƙara mana sati ɗaya to komai zai daidaita. Wallahi ni kaina ban yi zaton kuɗin nan za su makale ba.
Sati ɗaya kamar yaya? Mutanen nan sun gane cewa an taɓa musu kuɗi a akawuntinsu. An turo da wa'insu mutane ne from Abuja kuma suna bincike. Idan sun yi bincike za su gane cewa akwai hannuna a ciki.
Yanzu su mutanen Abuja in sati nawa suka ba mu?
Kwana 10.
Kuma
Kai wa Allah, duk inda za ka samu kuɗin nan, ka je ka tattara kuɗaɗen nan ka kawo. Miyan musu da kuɗinsu. Sabida ni ba na son in rasa aikina.
Hajiya, gundarin baki ba 'yan kama kama ba. Wallahi a kwana 10 kuɗin nan ba za su samu ba. Amma zan fita in yi iyakacin ƙoƙari na, abin da aka kakkaro sai in kawo.
Don Allah, ka je ka tattara kuɗin nan ka kawo. Ba na son in rasa aikina. Don Allah. Je ka nemo kuɗaɗen mutane, Alhaji.
To, Hajiya, zan yi iyakacin ƙoƙari na kuma a taya ni da addu'a. Saboda komai sai Allah ya yi.
Ma'aurata, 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 ma'aurata.
Na'am. Na ga har yanzu ban ji shigowar kuɗin nan ba. Gashi kuma 12 ta yi. Ni ko nawa ne ka sa, zan sa sauran kuɗaɗe na gaba ɗaya. Idan ana so daga baya sai mu nemo ciko. Saboda gobe fa za mu haɗu da mutanen nan, za mu zauna da su. Na shiga uku. Try your best. Duk abin da ya samu kawai ka saka. Ni zan samu cikon. Eh.
Aliya. Lafiya lau dai ko?
Da Allah ka koma Baccin ka kaji. Kaka zo ka takura mu, I'm not in the mood. Za ka yi bacci, ka yi bacci.
Ma'aurata, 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 ma'aurata.
On the 15th of this year, kin cire kuɗi a account ɗin wani Alhaji Burhama. Duk da yake san cewa akwai kuɗaɗe da yawa a cikin account ɗin, kuma ba a yawan amfani da account ɗin. Idan ma an cire kuɗi a account ɗin, ba alert. Kin cire kuɗin da ya kai miliyan 15, kin dawo da kuɗin, kin sake cire wasu, an mai da su. Daga baya kuma kin sake cire 11 million daga account ɗin, kin saka shi a cikin wani.
John, ka taimaka mu. Ka gan abubuwan nan sukan kama. Za mu iya mu baka wani abu daga ciki. Kuma kuɗin nan aransu muka yi ba da niyyar sata ba.
Manager,
Yes.
ki sa hannu a takardun nan. Da yake da maki hana da aiki na ne. Kafa ki manta. Ko da na koma na ce ban san komai ba, za su iya turo wani. Idan kuma ya zo ya faɗi gaskiya. Kin ga I can lose my job and I can't afford it. Losing my job just because of you. Ki cika wannan form ɗin. Kuma ki faɗa dukkan sauran mutane da ke dilin su.
A yanzu haka ba ta da kowa, duk iyayenta sun rasu. Gashi ba su haihu da mijinta ba. Idan ka ganta abin tausayi, ga ta kamammiya kuma malama. Ka san babban abin da ke ba wa mutane mamaki shine ta ƙi yin aure duk da wahalar da take nema na abin da za ta ci saboda soyayya da ke tsakaninta da mijinta.
Sarki. To ana take aiki yanzu?
Ta bar garinsu ne ta zo wani gari wurin ƙanwar mahaifiyarta. To a nan ne ta samu aiki a gidan wani mai kuɗi ake biyan ta.
Allah ya bata miji na gari. Amma kullum kana ta bani labarin baiwa Allah na ko dai kana son ta ne?
Kai ne fa ka ce min kana so ka ji misalin mata masu kyautatawa mazajensu da ƙarfinsu da dukiyarsu da dukkan arzikin da Allah ya hore musu. Ni kuma a cikin matan da nake da labarinsu kaf ita ce wadda ta yi daidai da labarin da kake nema.
Sarki. Allah ya bata miji na gari wanda zai taimaka ya cire bakin cikin da ya dankare a cikin zuciyarta.
Amin summa amin.
Umma, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Umma, ki yi haƙuri.
Ke, wai ba ta cika wanda ya je kusa da ita ba ne, ke kuma kin wani kama kin wani makale mata wani mun ki haƙuri, ki haƙuri.
Ta zo ɗin, ta zo kusa da ni ɗin. Ai ita mace ce, kuma ta san abin da yake damuna ne shi yasa. Kai kuma da namiji ne kai, ai ba tausayi a gare ka.
Me ya faru?
Kore ne dai daga ofis. Kuma suka ce idan har ban dawo da kuɗaɗen nan nan da sati ɗaya ba za su maka ni a kotu.
Oh my God. Subhanallah. Me kika yi masa haka? A suka kore ki.
Kuskure na ne kuma laifina ne. Na yi amfani da wasu hanyoyi wurin tara dukiya.
Sorry sir. Ai ban san cewa za ka kira da namba na ba don ban da nan. Okay sir. Yes sir. Eh? Dan Allah sir. Ah, alhamdulillah, nagode. Nagode ranka dai, Allah ya saka da alheri. Eh, a haƙiƙa gaskiya kan ya kamata a ce yayi an hukunta shi. Haka ne. Yanzu ko zan fara shirye-shirye. Eh, yawa sir. Thank you sir. Allahu akbar. Ki na fiye da da. Wallahi ai mutumin ma da ya sani a cikin wannan rigimar yanzu haka yana hannun hukuma, an ce za a hukunta shi. Kuma an ce ma zai biya ni diya saboda bata suna da kuma wahalar da na sha. Eh to ba wannan ba tukunna. Yanzu dai abin da nake buƙata shi dan Allah ka taimaka min ka nemo min bashin kuɗi ko da a wani guri ne. Eh, saboda in sai ticket da kuma ɗan abin batarwa da zan je Lagos. To ba da ba sai na ji daga gare ka, nagode Umar.
To ai ba sai ma ka kira Umar akan kuɗin ba. Akwai wasu kayayyaki na sai mu sayar da su. Inda ba zai wuce 100,000 ba za a samu.
Kar ki damu, Umar zai mun komai.
Ai alhamdulillah. Kai dukiyar mu ta dawo. Barka. Kai.
Abba, mamana, mamana, zo ku taya murna mana. Zo ku taya ni murna. Arzikin baba ya dawo.
Ya dawo.
To,
Arzikin mu ya dawo. Na yi mamaki yadda Allah ya kawo min maganin abin da yake damuna. Oh, a ranar da aka kore ni, a ranar kuma Allah ya dawo da mijina dukiyarsa. Wannan abin da ya faru kam ya tsare hawan jini ya kama ni. Na'am farin ciki na. Yaya Legas ɗin? To Allah ya dawo min da kai lafiya. Me kake so na dafa maka? Gaskiya ne, ba damuwa. Allah ya dawo min da kai lafiya. Don Allah ka kula min da kanka sosai, please. Gaskiya na yi sa'an miji. Miji mai haƙuri, miji mai mantuwa, miji da bashi da riƙo ko kaɗan a zuciyarsa. Kawai. Allah ya ban mu tare da mijina. Bari in tashi in fara zuwa in yi list ɗin new plan ɗina, saboda ya kamata da kuɗi ya dawo.
Allah ya biya. Allah ya biya.
Umar, ka ɗau 50,000 ka sallame su.
To shi kenan.
An jima sai ka zo a ci abinci tare.
An gama yalla bai. Je.
Allah ya biya.
Oh, daban da babban mota ta shigo gidan nan wallahi tun January. Oh! Da an ga mota gidan nan pick-up ce kawai ke shigowa gidan nan ɗiban kaya. Allah na ya motoci biyar gidan nan.
Mota ɗaya ta umarce shi na siyo ma. Ɗaya kuma ta kai yara makaranta. Ɗaya kuma ta wuce. Ɗayar kuma ta matata.
Allah ya saka da alheri, Allah ya biya. Amma ni fa ba shi ya dame ni ba. Kuɗin bankin nan ne da suke bina. Kaga idan ban biya su ba, za su iya su kama ni su shigar da ni kotu.
Kar ki damu. Nawa ne kuɗin?
Miliyan 3 ne.
Kar ki damu. Ko ta akan ne za a tura musu. Sai kuma me?
Sauran ai sai mun shiga cikin ɗaki.
Ko?
Welcome. Wannan namiji da mata ne sai kun shiga ciki? Ni kaga tafiya ta.
A kaka.
Ai.
A'a, zauna. Ai ba za a yi haka ba. Ka bari mu ƙarasa sai mu koma can. Ko?
To babu dama.
Yawwa. Hello? Assalamu alaikum. Ah, har an ɗaura? To Allah ya tabbatar da alheri. Ina ganin kuma zo mu koma can sai mu ci gaba da tattaunawa. Mama na? Je ki kira baba mai gadi kin ji ki ce ina kiran shi.
Na tuna ka san ina son apple sosai. Ba ni sunan shi ma da Indiyanci.
Ni ba ka rabuwa da zolaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum.
Alaikum salam. Baba.
Alhaji.
Sannu. Kin ga wannan mutum? Wannan mutumin ya fi ki sona.
Ban gane ba.
Yanzu za ki gani. Baba ya kasance wani mutum wanda yana tare da ni tun lokacin da nake da arziki har zuwa lokacin da Allah ya jarabce ni. Amma bai taɓa kyamata ta ba daidai da rana ɗaya. Ya zauna tare da ni da daɗi da ba daɗi. Wani lokaci albashinsa yakan taru wata 2 wata 3 sannan in samu in biya. Akwai lokacin da wani amininsa ya samu mishi aiki a wani guri inda za a riga biyan shi fiye da yadda nake biyan shi a nan. Amma ya haƙura ya ce ya gwammace ya zauna a nan. Daga wannan lokaci da nake da arziki har zuwa lokacin da Allah ya jarabce ni ban taɓa ganin canji a gare shi ba. Ma'ana yadda yake bani girma, yadda yake mutunta ni, haka ya ci gaba da yi har zuwa yanzu. Baba, ko zan iya sanin dalilin da ya sa ka gwammace ka zauna tare da mu?
Ba zan taɓa manta da kai ba Alhaji. Ka ba mu albashi, ka ƙara mana albashi. Ka yi mana alheri a lokacin da duk ba mu tsammani. Sai yanzu dan babu za mu guje ka. Ni na rantse da Allah. Alhaji gara in ni na da aka mutu Alhaji. Da abin da za a yi mana sutura kai man sutura Alhaji. Kai a gidan nan Alhaji inda Allah zai kaddara mana samu abin da zan ci kowane iri ne. Da ɗan kuɗin da zan samu rediyon nan batir Alhaji. Alhamdulillah, alhamdulillah Alhaji. Ina mutum na yafe ma kai ban wanka a yi man sutura ba a gidanka na yafe ma banda kowa na yafe ma Alhaji.
Ya haƙuri, ka yi haƙuri, ka ji? Rabi! Rabi! Bismillah. A, hau kan kujera, zauna kan kujera.
Ko dai ki taya ta murna. Yau aka ɗaura aurenta.
To, ɗaura aurenki kuma muna gida ɗaya kuma ban sani ba Rabi.
Kar ki damu. Rabi da kike gani ta ce da gidan nan a lokacin da ba mu da abin da za mu ci. Rabi, ina kika samu kuɗi kika siyo wannan abubuwan haka?
Ai da na ga baka dawo ba ne shine sai na ɗauki kuɗi na na siyo. Ina ganin kuma za su kai mu ko da sati ɗaya ne.
Amma na baki da wata hujja ta ce da mu a gidan nan. Saboda nauyin mu ba akan ke yake ba.
Ni ma fa a gidan nan nake ci Alhaji. Kuma koma ba haka ba, ni na yi ne fi sabilillahi ko don ‘ya'yana. Kuma ka kyautata min a lokuta da dama, ba zan taɓa mantawa da alkhairinka a gare ni ba.
Haka ne. Amma zan karɓi wannan sai dai ki ɗauka a matsayin bashi. Duk lokacin da na samu kuɗi zan biya ki, kin ji?
Alhaji,
Na. Wannan fa.
ka yi amfani da su, ni ba abin da zan yi.
Na gode. Lokacin da na ba Umar labarin abin da Rabi ta yi, shi ma sai fara bani labarin wata mata. Wata mata wadda take da saɓanin halaye da ɗabi'u irin naki. Wata mace ce wadda take zaune tare da mijinta, ta so shi tsakani da Allah ba don abin hannun shi ba. Lokacin da karayar arziki ya same shi, sai kasance ta dinga yin gwagwarmaya, ta yi wannan sana'a na ƙarfi, ta yi wancan. Ba don komai ba saboda su ci su sha, su zauna lafiya asirinsu a rufe. Haka matan nan ta riƙa fama da mijinta har sai da ta haɗa kuɗin da ta iya siyo mishi abin hawa, wato babur. Ana cikin haka sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Bata guje shi ba, bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da zama da shi, da ya mishi hidima. Har rashin lafiyar nan ta ci ƙarfinsa ya kasance yana kwance a kan gado, baya iya tashi, sai dai a kwantar da shi a tayar da shi. Maganar ƙarshe da ta fito daga bakin mijin wannan matar shine, Ubangiji Allah ya yi mata albarka.
Akan wannan magana.
Ni ma ban yi niyyar bijiro miki da wannan magana ba. Gaya mun akai. Sai na ga kuma ya dace a ce mun tattauna da ke.
Ba na son tunawa da Muhammadu.
Ka tuna min da maganar shi.
Rabi, me za ki iya cewa game da ni idan kika yi la'akari da yanayin zamantakewa ta a cikin gidan nan? Musamman da yake kin shafe tsawon shekaru kina tare da mu daga lokacin da nake da arziki har zuwa yanzu da Allah ya jarabce ni.
Kai ne mutum na biyu a rayuwata da na tausaya bayan rasuwar mijina.
To, me yasa ke tausayi na?
Saboda irin rayuwar da ka tsinci kanka a ciki.
Rabi, ina son aure ki. Idan har za ki amince da ni, ki haƙura da talaucin da nake ciki. Kin ji? Kafin Muhammad ya rasu, ya yi addu'a Allah ya sauƙaƙa rayuwarki saboda tausayawa irin halin da kika shiga sakamakon taimakon shi da kika yi. Ina tabbatar miki da cewa Allah ya amsa addu'ar shi saboda ba ƙaramin gata za ki samu wajen wanda ya aure ki ba. Aka biya sadaki. Ɗazu da safe aka ɗaura mana aure saboda bayan arziki na ya dawo na fahimci cewa ita ce irin matar da ya kamata in aura wadda ta zauna da ni tsakani da Allah. Ki yi haƙuri. Amma zan haɗa ki da ke ma masoyinki. Duk abin da ke buƙata zan baki. Sai dai kuma ki yi haƙuri da abin da zan faɗa yanzu.
Ke, wallahi Rabi, sai kin gane kuranki.
Yanzu kawai dan na ce ki ƙara muku kuɗi akan abin da ba ni na takura miki ba shine zaki kama kuka? To ki je. Ke ce zaki ƙare a zuciya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ɗauki kuɗi ya ce su ne suka fi daraja akan ku, to ya shiga uku. Ki je. Ni ba zan ce zan takura miki sai kin bani ba, saboda yanzu za ku yi wa mutum sharri irin ku. Ku ce na zagi shugaban 'yan sanda, a zo a ita jibdata na fito neman abinci. Allah ya kiyaye. Sai ki ba gurin.